Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na ainihin Nurul Aini, wanda malam yake ta ƙoƙarin cewa zai nuna al'amura wanda ya kamata a ce dukkanin ma'auraci ko kuma saurayi da budurwa ya zamto a ce suna kallon wannan bidiyo don ainihin ƙara ƙarfin zamantakewa da kuma yadda al'amuranka za su tabbata kan ainihin soyayyarka tsakaninka da masoyiyarka. Ba tare da na cika ku da surutu ba, sai ku biyo mu don jin yadda malam zai mana bayani a ilmance don samun ainihin nutsuwa ainihin da ‘yar uwa abokiyar zama. Abubakar Arama nake cewa kar ku manta da ainihin turo tafukan hannayenku da kuma ainihin magana akan irin sana'o'in da kuke so ku yi da wacce mata ya kamata ku aura. Duka za ku iya amfani ta wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku. A karamakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko, kamar yadda muka yi bayani, a baya muna ta ba da shawari a yi aure, kamar misali a ce wane ya auri wance ko wance ta auri wane, ko mu ce misali a ce Ahmad ya auri Khadija, ko kuma a ce Naziru ya auri Khadija, ko kuma Ibrahim ya auri Zainab. Kaga duk wannan auraraki ne masu kyau. To amma ƙalubalen da ake fuskanta, sai kaga gashi an haɗa auren ana samun buɗi kuma auren na da kyau, sai kaga ba a zaman lafiya.
Gaskiya ne.
To kuma da yawa akwai malaman da sukan cewa gara a ce duk abin da za a yi an samu matsalubanci na haɗuwan iska da wuta ko kuma ruwa da ƙasa da ko haɗuwan jinsi da jinsi ko matsalubanci misali. To hakan ba kowa yake samuwa masa ba. Sai ka tara masu neman aure guda 10, da ƙyar za ka samu guda uku matsalubai. Kuma ga auren da kyau. Kaga ba zai wa a ce a fasa ba.
Ba zai yiwu ba.
To sai akwai hanyoyi da ake bi na gane meye ɗabi'an ita wacce za a aura don a samu zaman lafiya da ita. Sannan ba ma wannan ba, kowace kalan mace ko ma meye burjinta akwai yadda ake bi da ita a zauna da ita lafiya. To kaga shi ne muke so daman mu sanar da ku. Shi wannan shiri yana koya yadda ake fara soyayya. A zaman mu na farko mun nuna muku yadda za ku fara idan kun ga mace kuna son ta, ga yadda za ku iya isar da saƙo ta anshe ku. Ga kuma irin kurakuran da idan kuka bi ba za ta anshe ku ba. To saboda haka za wannan karatu mai dogon zango ne shi ma. Za mu ta kawo muku har mu zo cikin, za mu ta kawo muku har ɓangaren masu zamantakewan aure, za mu kawo muku abun insha Allah. To, mataki na uku da za mu tashi yau na wannan karatu shine, ana so mutum ya furta wa mace lallai soyayyarsa, ma'ana yana son ta. Kai tsaye, yau kar ya tsaya ɓata lokaci, ya isar da manufansa idan tana son sa ma, saboda ita mace in dai dan Allah ne za ta so ka kawai, in ka mata ka mata ne. In ba ka mata ba, ba ka mata ba. Idan ka ga mace ta amsa soyayyanka kuma ta dawo ta yaudare ka, to daman ba dan Allah take son ka ba, wani abu ta hanga take so. Shi sa ma an fi so mutum ya samu matan aure tun kafin ya kuɗi. Eh, saboda nan ne zai gane wacce ce mai son sa dan Allah. Wasu kuma suna da kuɗin sai su je neman aure a wani yanayi wanda ba za a gane suna da kuɗin ba. Saboda su ɗauko wacce take son su dan Allah. Saboda ita macen da ba ta son ka dan Allah, a komai ma na iya faruwa.
Tabbas.
Eh, komai ma na iya faruwa.
Gaskiya ne.
Wata ma burinta ka tara ka bar shi ta ci gado, wani ma kafin ka mutun sai ta kar ka.
Gaskiya ne.
Eh, duk ana samun matsaloli. Wata kuma daga ta ɗiba abin da ta ɗiba sai ta nemi ku rabu. To shi yasa ake fuskantar ƙalubale da yawa. To ana so ka furta mata soyayyanka, sannan kuma idan kana da wata wato sannan kuma idan ka furta mata soyayyanta, idan ka tabbatar da cewa ta saurare ka kenan. Yawwa, kuma lalle alamun cewa ta baka kulawa. Saboda wata ba za ma ta saurare kan ba. Yawwa, ka ga ƙila ka sawo ka yi wata shiga ta wanda kiman ka zai zube. Ko kuma tana ta jan ka, ita bata saurare ka ba, bata abun nan ba, ka je kana ɓata ma kanka lokaci. To yanayin sauraron da taka maka, idan ka ga cewa ta amshe ka, to kuma za ka samu kulawa a gare ta.
To za ka iya furta mata wannan soyayya. Ya sa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ake cewa ko neman taimako ne za ka je, ka je inda ake da sakin fuska.
Gaskiya ne.
Yawwa, idan ka je inda ba a sakin fuska ka nema taimako, ka ga inda za a je a maka cikin sakin fuska, ƙarshe za a maka ko dai a ƙi maka ko kuma a maka cikin ƙasƙanci.
Gaskiya.
Eh, to saboda haka shi ma haka tarban yanayin neman soyayyar ƴa mace akwai hanyoyi da za mu kakkawo muku da dama wanda za a samu nasara. Wanda kuma ko da auren ka kai ko da ba a samu haɗuwan burji ba, ga yanda za ka yi tafi da ita ku zauna lafiya. Yawwa, sannan kuma abu na farko, abu na biyu da za ka abun da ke zai biyo bayan wannan bayanin, idan ka mata, za ka iya ce mata zuciya na ta kamu da sanki. Sannan kuma ina fatan zan samu wajen zama a ɓangaren rayuwanki. Yawwa, kaga za ka fara mata irin wannan kalamai masu daɗi kenan. Sannan kuma sai ka ce mata ina son ki, sannan kuma ba da wasa na zo ba. Saboda wasu da yawa su ma a samarin wasu sukan je da wasa. Sai mace ta saurare su su ɓata mata lokaci. To da farko ta san cewa ba wai wasa ya ka kawo ka ba. Yawwa, ita ma kuma akwai matan da za su amsa su ma wasan ne a gabansu. Yawwa, su ɓata maka lokaci. To kaga idan ta san cewa ba da wasa ka zo ba, kaga ita ma sai ta san wane kalan tarba za ta maka.
Lallai kam.
Yawwa, idan auren ne a gabanta to za ta tsaya ta baka kulawa in Allah ya saka mata. Saboda shi ba a dole. Sannan kuma sai ka gaya mata cewa lallai kai ne ita ce burinka kuma ita ce mafarkin da ka daɗe kana yi. Yawwa, irin dai kalamai dai irin wannan makamantan haka, tunda kowa da kalan salonsa, ba wai dole abin da na faɗa za ka faɗa ba.
Lallai kam.
Yawwa, eh, irin dai wannan salon shi za ka faɗa mata. To sai kuma mataki na huɗu da ake bi.
Na'am.
Sannan kuma ka tabbatar cewa ka yi niyya da kyakkyawan niyya ka shiga.
Na'am.
Ba don wani manufa ba. Yawwa, don Allah za ka nemi auren.
Na'am.
Kuma don cewa za ka yi shi ne saboda ka yi shi kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarta.
Na'am.
Ka yi shi don koyi da sunnar Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sannan kuma ka nuna cewa ba wai kawai sha'awa ce ta sa ka ganta za ka aure ta ba. Eh, shi ne ka yi don Allah. Yawwa, amma kana niyyan ka aure ta kuma ka zauna da ita har abada.
Na'am.
Yawwa, ta san cewa da gaske kake yi, kai ma kuma har cikin zuciyanka ka yi tsakaninka da Allah. To insha Allahu Allah zai dafa maka.
Lallai kam.
Yawwa, sannan kuma sai ka nuna mata cewa irin kamar in Allah ya so ya yarda zan zama abin alfahari a gare ki, zan yi kaza, zan yi kaza, abu dai wanda yake ka san su mata suna son tausasawa.
Lallai.
Eh, mata ba sa son izza. Eh, in dai ba wai mataki ne ya zo na kai izzan ba, in kaga za a raina ka.
Lallai kam.
Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an halicce su ne da haƙarƙarin namiji, kuma idan ka so ka matsa cewa ka matsa a kansu to za su karkace.
Na'am.
Idan kuma ka bar su za su tsaya a karkacen.
Na'am.
To shi yasa su mata lallaɓa su ake yi. Da yawa za ka ga saurayi ya je yana neman aure, yana neman yarinya ta ƙi yarda da shi, amma kuma ka ga dattijon mutum ya zo ta yarda.
Gaskiya ne.
Idan a tambaye ta sai ka ji tana cewa ba za ku gane ba ne.
Gaskiya.
Eh, to dalilin da ya sa shi ya san rayuwar mace, lallaɓa ta yake, yana mata kalamai masu daɗi saboda ya san shi babba ne, ba ma lalai ta anshe shi ba, yana lallaɓa ta. Kai kuma kawai kaga da wa kike waya? Kawai kana ta faɗa ka ji tana waya.
Subhanallah. Gaskiya ne.
Eh, to kaga duk kuɗinka sai kaga mutum da kuɗinsa da ƙasaitansa yana matashi. Mace tana masa wahalan sarrafawa.
Na'am.
Kaga kuma mutum dattijo sai ka ji wasu matan ma sun ce su ba sa son su auri yaro. Ai irin wannan matsalar ne.
Gaskiya ne.
Sun fi so su aure mai shekaru saboda a kullum zai dinga ganin ki cewa ke ƙarama ce. Yawwa, ke ƙarama ce, ai ba ki da hankali. Shi kuma wanda yake musamman ka nemi sa'an ka ce za ka aura. Wacce shekarun ku ya zo daidai.
Lallai kam.
To kai za ka dinga ganin raina ka ta yi.
Eh.
Yawwa, idan ko da tazara za ka dinga ganin har yanzu ba ta yi hankali ba.
Tabbas.
To haka yana da muhimmanci. A kaɗan ne wanda za ka ga su ma sun auri daidai sa'anninsu a zauna lafiya.
Na'am.
Yawwa. Sannan kuma idan ka tabbatar ba ta da lokaci, kar ka fiye yawan magana da ita.
Na'am.
Yawwa. In ka tabbatar ba ta da lokaci, to ka dinga ko da ma magana ne za ku yi, ka ce ta baka lokaci.
Na'am.
Allah, wani lokaci za ki bani? Kai ma kuma ta tabbatar kana da lokaci, ba kara zube ba ne.
Yawwa.
Wanda ko da yaushe kai ma kawai ita ce uzurinka.
za a same ka.
To shi ma sai raini ya shiga.
Na'am.
Eh, ta tabbatar kai ma kana da kima, kana da lokaci.
Gaskiya ne.
Musamman 'yan matan yanzu.
Na'am.
Yawwa. Sun fi so su samu namijin da za a ce ai wane ne za su aura. Yawwa. Sannan kuma kar ka tilasta mata. Dole sai ka wai misali kana so dole a take a ce wai dole sai ta faɗa maka tana son ka a wajen.
Na'am.
Ka ba ta dama ta ɗan yi shawara.
Na'am.
Eh, in wanda zai zama na daman za a bata. Idan kuma a titi ka same ta kana gudun ta kuɓuce, kar ka kuskura ka bata nan ka kar ka kuskura ka ansa namban wayanta.
Na'am.
Idan ba haka ba za ta baka ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Kai ka bata namban waya ne, idan ba ta son ka ba za ta neme ka ba, in ko tana son ka za ka ta neme ka.
Gaskiya ne.
Ko ta maka flash.
Alhamdulillah.
Amma idan ka ansa namban ta ƙarshe kai ta kira ma ta ƙi ɗagawa ko kuma ka ga namban ta ƙi shiga.
Lallai ka.
Eh, sannan kuma kar ka fara mata irin I love you da sauransu nan in dai ba ka fahimci cewa kun samu jituwa da ita ba.
Na'am.
Eh, shi ma akwai matsala.
Na'am.
Yawwa. Sannan kuma ita mace kamar yadda na gaya muku ana ba ta lokaci. Eh, musamman ana ba ta lokaci a jin menene, kar a tilasta mata. Kamar misali kai ne za ka haɗa aure.
Na'am.
A san akan haɗa aure a dangi ko kuma kai hanyar aure.
Na'am.
To shi ma a siyasance za a zauna, ai za ku dinga haɗa musu alaƙa ne.
Na'am.
Eh, kamar za a iya ba da wani abu a siyo wani abu a ce ai wane ne ya baki ce a baki.
Na'am.
Ko kuma kai masa ruwa, kai irin wannan dai abubuwan da za ka ga ana haɗa musu wata alaƙa tun ba sa son juna su ga suna so, kar a ce lokaci ɗaya farar ɗaya ai an baki wace, an baki wani, to sai ka ga in ba a yi sa'a ba a samu matsala, sai ka ga kuna ganin ɗanku ce ko haifa sai ta bijire muku.
An ce wane da wane. Eh, gaskiya kam. Lallai kam.
Ko kuma ɗanku ne ko haifa sai ya bijire.
To.
Sakamakon ba a bi hanyar da ya dace abu ba.
Tabbas.
Yawwa, kaga sai ka ga cewa ɗanka ya ƙi maka biyayya.
Subhanallah.
Nan ko kai ne baka bi yadda addini ya ce abu ba.
Lallai kuwa.
Sabida haka a dole ne ka zama mutum mai ƙanƙantar da kai a gurin ƴa mace.
Na'am.
Yawwa, yayin da kake mata magana kuma ka kasance mai hikima. Sannan kuma ka kasance mutum mai barkwanci.
Na'am.
Sannan kuma kar ka yi wasa sosai a cikin wato shigar da manufofinka. Kai kar ka fiye mai ka kasance mai kama kanka.
Na'am. Na'am.
Kuma kar ka mata maganan batsa ko wani wasan ko kuma wani batun banza.
Gaskiya ne. Na'am.
Yawwa, in dai mace ce ta aure to za a samu matsala.
Lallai kam.
A sannan kuma a kar ka matsa mata a ranar farko.
Na'am.
Yawwa, kar ka matsa mata, ka bi ta a sannu ne. Eh, ba sa son irin wannan. Sukan so su ga ajinsu ya fito. Sun ɗan ja ka a ƙasa ko yaya.
Eh.
Eh, ajinsu ya ɗan fito tukunna. Yau ko da za su amince da kai. Yawwa. Sannan kuma a in kana da wato hali, kai mata alheri.
Na'am.
Idan kana da ɗan hali, shi alherin nan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jublatul qulubi ala man ahsana ilayha.
Lallai kam.
To shi kyautatawa yana daga cikin abin da ke ƙara danƙon soyayya. In waya ne da ita kun ɗan yi chatting ko ka ɗan mata text ta ɗan ji daɗi, ka ce turo da account number.
Na'am.
Wannan kalmar mata sun fi komai son wannan abu.
Gaskiya ne.
Eh, duk kuɗinta ya turo da account number.
Na'am.
Send me your account number.
Na'am.
To suna matuƙar son wannan abu. Sannan kuma idan ka mata irin wannan kyautan, to ko da bayan ka tafi, to insha Allahu za ta yi ta tunaninka.
Na'am.
Ko da ba za ta so ka ba fa.
Na'am.
Eh, wannan bayanin da ka mata Za ta yi ta tunaninka a kai. Kuma da zaran ta faɗa ma ƙawayenta, za su yi ta cewa ai kin yi sa'a, kake sake da wannan mai badawa ne, saboda su ma 'yan mata sun ce ana gane mai badawa a lokacin da ake nema. Yawwa, in aka mutum baya badawa ƙanƙamo ne da shi suke zaton wannan. Su kuma wasu mazajen suna ganin cewa a'a, ka ɓoye sai ta zo gida. To 'yan matan yanzu gaskiya ba su gane wannan yaran ba. Yawwa, in gaya maka gaskiya. Yawwa, 'yan matan yanzu ba su gane wannan yaran ba. Yawwa, shi yasa ma da yawa akwai jihohin da muka kawo, mun kawo irin misali, duk da bai kamata mu fiye kama suna ba saboda kar su ji haushi.
Eh, lallai kam.
Yawanci akwai jihohin da a yanzu idan baka fito da matsayinka ba, ba za ma a saurare ka ba. Yawwa, ba za a saurare ka ba ma ka samu auren. Akwai wani bawan Allah ya je neman aure wani waje, sai aka ce masa ai wane ya zo ya gaya mana usulinsa, yana da gida a unguwa kaza, kuma yana da rumfa a unguwa kaza, yana da shago kenan wajen kasuwanci. To aka ce me asalin ka? Sai ce ban da asali. Sai tashi ya fita. Yarinyar ta yi ta ya koma ya kuma ya ce usuli, ya tambaye shi ya ga kuma bai da usuli. To kaga su babban abin da suke so su ji meye matakinsa na rayuwa. To shine fa ake ga cewa ya zama mijin aure. To saboda haka, haka zalika ita ma wannan kyautatawan zai sa ƙawayenta su dinga ganin cewa ta yi samu mijin da zai kula da ita. Yawwa, hakan wato zai ba wa ƙawayenta dama su dinga nusar da ita wajen cewa kar fa ta yi wasa da wannan daman da ta samu. Yawwa, kar ta yi wasa da wannan daman, akwai ta tsaya ta riƙe da kyau. Yawwa, don Allah ya yarda shi ma wannan hanya a farkon neman aure hanyoyi ne na samun nasara. Shi a baya mun yi bayanin in ka ganta a hanya. Yawwa, shi kuma ka ga wannan a kowane irin yanayi ma za ka iya bi. Sabida haka masu buƙatar su saurari karatunmu na farko za su iya bibiyan bidiyonmu na baya, yana nan a cikin YouTube channel ɗin insha Allah in kun bibiya, ko cikin TikTok ɗinmu, duk sunan mu ɗaya ne da TikTok da kuma, amma dai full bayani za ka same shi ne a YouTube. A wannan shiri mai suna Nurul Aini. Sannan kuma idan Allah ya kai mu gobe a cikin shirinmu na Daily Horoscope da muke kawo muku a kowace rana, muna tafe da wannan shigan Uranus burjin Jauza'a. Uranus malaman geography za su iya sani ko kuma makamantan masu karantar course yanayin wannan. Yana daga cikin duniyoyi da muke da shi irin su Neptune da Uranus da dai sauransu. Za mu kawo muku yanayin tafiyan yadda duniya za ta yi tafi, al'amurkan da zai faru a duniya na cikin shekara 13. Shi ma Allah ya yana nan tafe. Kar dai ku manta akwai bayanin da mun yi na sabon shekara na musulunci, mun yi na sabon shekara na bature da ya wuce, to na sabon shekara na musulunci wanda ba su ji wannan bidiyo ba, akwai yanayin yadda duniya za ta kasanta a sabon shekarar musulunci mun kawo shi. Shi ma in Allah ya duka masu buƙata za su iya tuntuɓa, sai mu tura musu da bidiyon wanda ba su gani ba, saboda akwai abubuwa muhimmai a ciki. Sannan kuma a har kullum muna ƙara sanar da ku a batun shi wannan zobe na burji da na burji da tauraro da na kadimi mai aiki ɗari ba ɗaya, wanda yana kawo abubuwa da yawa na baiwa na ɗaukaka. Wanda dai in Allah da in kun tuntuɓe mu za mu tura muku da bayanin, za mu muku bayanin sa. Eh, amma dai aiki ɗari ba ɗaya ne. Kuma ana samun ɗaukaka da alheri. Akwai mai dutse. Wannan kuma turaren masu buƙatar mallakan miji, masu buƙatar neman mijin aure, masu buƙatar ɗaukakan kasuwa. Ga shi da ƙanshi, duk yanda ka wuce za a ji ƙanshinsa. Eh, ko kafin ka shigo waje ne in Allah da za a ji ƙanshinsa. Ga ƙanshi, ga daɗin ƙanshi, kuma ga daɗin harkokin aljihu. Eh, shi ma Allah yadda wannan turare yana da matuƙar muhimmanci a mallake shi. Yawwa, da kuma masu son su yi aure babu kuɗin aure, in Allah ya so ya yarda, musamman wanda aka sa masa ranar aure. Akwai aiki da muke muna badawa. Allah ya yarda kafin auren ya yi za ka samu kuɗin da za ka yi aure, wani ma har da gidan zama. Da sauransu. Musamman in ka tabbatar aurenka mai kyau. Yawwa, saboda wani auren in In a tunkare shi fa sai kaga ana ta addu'an kamar ba a amsa.
Gaskiya ne.
Allah shi kyauta. To ka saba nan ba.
Na'am. Gaskiya dai kam. Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Allah shi amince mana.
Ai kamar namban waya ne, in aka kira ba daidai ba ai ba za ta shiga.
Ba za a sami mutum ba.
Yawwa, to saboda haka ga wanda ma suke so su aurar babu kuɗin aure ɗin, shi ma za su iya tuntuɓar mu.
Lallai kam. Na'am.
Yawwa.
To masha Allah.
Insha Allah.
Mafita dai ce yau TRK ikon Allah ce. Da akwai nasarori duk mai bin mu yana dacewa.
TRK alkhairi ne.
TRK warakar al'umma.
TRK alkhairi ne.
Nasarori duk mai bin mu yana dacewa.
Mubarak M Sani TRK wato babban mutum ne, mutum mai hangen nesa, wanda idan kana fama da larurar sanyi, basir, sanyin ƙashi, ƙaiƙayin mara, wato ko samma aka yi ma, ko rashin haihuwa kike fama da ita, ko kuma ba kya ganin wata-wata a kai, to ki nemi wannan cibiya domin ƙarin bayani. Waraka da yardar Allah.
Mafita dai ce yau TRK ikon Allah ce. Da akwai nasarori duk mai bin mu yana dacewa.
To masu kallon mu, kun ji yadda malam ya yi maganganu akan ainihin wannan a Nurul Aini, yadda za ka lallaɓa don ka samarwa da kanka matar da za ka zauna a ainihin wannan zamantakewa na rayuwa. A ba zan cika ku da surutu ba kamar yadda aka saba a karamakallahu. Masha Allah, akaramakallahu, akwai masu tambaya akan aure. Akwai wanda ya yi magana akan auren Mansur da Firdausi, ya wannan aure zai kasance?
To alhamdulillah, a in dai Mansur ya san zai yi dafa'i, zai tsaya da gaske da dafa'i ya aure Firdausi. Firdausi ne?
Eh, Firdausi.
Ba laifi, ita ma za ta yi Firdausin. Insha Allah kuma akwai yawan haihuwa.
Na'am.
Eh, kuma ana haihuwa kuɗi na ƙaruwa.
Allahu akbar.
Taƙaice dai akwai wadata, auren biyar ne amma biyar ɗin mumtajiz.
Na'am.
Eh, ba zai kai mai sa'idin biyar samu ba.
Na'am.
Sai dai kuma ya danganta shi ma da yanayin addu'ansa.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amma digiri Celsius ɗin suna da kyau.
Na'am. Akramakallahu, kuma mai suna Mansur wa'inne irin mataye ne ya kamata a ce ya aura?
To, shi Mansur idan ɗan kasuwa ne ya auri Sa'adiyya. In Allah ya yarda in ana juya kuɗi zai sha mamaki.
Na'am.
Shi ma aure ne da yake da digiri Celsius mai kyau da kuma duk abin da ake da buƙata.
Na'am.
Amma babban matansa wanda zai fi samun komai na al'amurkan rayuwa ita ce Khadija.
Na'am.
Eh, saboda komai nasu ya haɗu yadda ake buƙata, duk da dai auren bakwai ne.
Na'am.
Amma gaskiya abun ba a cewa komai.
Alhamdulillah.
Insha Allah in a mazaunin malami yake zai ɗaukaka, in ɗan kasuwa ne zai ɗaukaka, in menene ma yake zai ɗaukaka.
Na'am.
Eh, lalle tana da baiwa aurenta da auren shi da ita Khadija.
Na'am.
Kuma muna ƙara sanar da mutane idan za a yi ɗaurin aure a dinga taron manzila.
Na'am.
Eh, taron manzila a wajen ɗaurin aure yana da matuƙar muhimmanci.
Gaskiya ne.
Eh, insha Allah shi ma yana ƙara idan ɗaukaka biyar za ka samu, in an tari manzila sai ka samu 20.
Allah ya sa mu dace. Na'am.
Eh.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Akramakallahu, ga wani mai tafin hannu ya turo tafin hannu. A ba mu sani ba, yana buƙatar zai ji ƙaddararsa da kuma al'amuran da suke tafiya a kansa.
Na'am. To, shi dai wannan bawan Allah akwai yanayin walwala da zai samu.
Na'am.
Insha Allah akwai walwala da zai samu in lokutan nan.
Na'am.
Eh, insha Allah kuma yanzu dai akwai attajiri da suke ƙoƙarin ƙulla alaƙan kuɗi da shi. Kuma in Allah ya yarda idan an ƙulla wannan alaƙa za a samu alkhairi a wannan kuɗi.
Masha Allah.
Eh, insha Allah.
Madalla.
Sannan kuma wannan shekara muna fatan zai samu alkhairi mai yawan gaske.
Na'am.
Eh, saboda gabaki ɗaya shekaran al'amurkan harkokin yanayin yanda ƙaddarar rayuwarsa ta fuskanta a cikin kuɗi zai yi ta.
Masha Allah.
Eh, kawai dai abin da muke da buƙata ya dage da dafa'i wannan shekara.
Na'am.
Kuma sannan a ya dage da addu'a.
Na'am.
Yanayi na damuwa da zai dinga ji da wasu ɓacin rai, duk wannan rashin dafa'i ne.
Na'am.
Amma insha Allah zai fita daga yanayin da yake ciki zuwa walwala. Insha Allah idan ya dage da addu'a.
Allah ya sa mu dace.
Kuma zai ta tafiye-tafiye na alkhairai.
Na'am.
Wanda muna sa rai ma har zai iya barin zai tafi ƙasa mai tsarki.
Na'am.
Eh, ko da ba a shekarar nan ba, insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Akramakallahu, saboda yanayin lokaci akwai mai tambaya Yana tambaya akan cewa a mafarkin rushewar gidaje.
Na'am.
Ya wannan mafarki zai kasance?
Na'am. To shi mafarkin rushewan gidaje ya kasu daban-daban. Akwai mafarkin da mutum zai ga gidansa ne ya rushe.
Na'am.
Shi wannan gaskiya a wannan shekaran abu uku ne ake tunanin zai iya faruwa.
Na'am.
Sai dai Allah ya kiyaye.
Amin.
Ko dai shi ya rasa ransa, ko ya rasa dukiyansa, ko kuma ya rasa lafiyarsa.
Na'am.
Idan kuma gidaje ne ya gani na sarakuna suke rurrushewa ko gidan masu kuɗi, to za a rasa wasu manyan mutane a wannan shekara.
Subhanallah.
Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Akan makalla saboda yanayin lokaci a nan masu kallon mu a nan duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Sai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan talabijin mai albarka na M Sani Mubarak M Sani TRK. Sannan kuma za ku iya turo tafukan hannayenku don jin ƙaddarar ku da kuma a ainihin wata tambaya kuke da buƙata akan masu aure, ko kuma ina ya kamata ka je ka yi ainihin kasuwancinka, ko kuma wace kusurwa ya kamata ka yi ne, ko kuma ka zauna a ofis ɗinka. Za ku iya amfani da wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don yi wa malam magana akan ainihin ta WhatsApp ko kuma ku mai magana kai tsaye. Ina masu cututtuka wanda suke da matsala da cuta irin ta cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma mutum yana ainihin yin luwaɗi ya gaza yadda zai ya daina, yana so kuma ya daina. To za ku iya malam magana don samun warakar wannan matsala. Abubakar Aran ma nake cewa mu haɗu da ku a wani bidiyon insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullah.